Da 22 ga watan ɗaya a shekara ta 2000 miladiya. A darasin da ya gabata, saboda tsawon lokaci na manta a ina muka tsaya. Gaskiyar al'amari. Wani babi za mu tashi? Babul mujahada. Babun fil mujahadati. قال الله تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال تعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وقال تعالى: واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا، أي انقطع إليه. وقال تعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وقال تعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. وقال تعالى: وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. والآيات في الباب كثيرة معلومة. Wannan babi yana magana akan mujahada, babu fil mujahada, babi da yake magana dangane da abin da ake kira mujahada. Shi kuma mujahada shine yunkuri da yin iyakacin ƙoƙari wajen biyar Allah. Mutum ya yi iyakacin ƙoƙarinsa wajen kiyaye dokokin Allah, bin umarni, hannuwa daga abin da aka hana. Wannan shine ake kira mujahada. Abin da yasa ake kiransa mujahada, saboda galibi zuciya an ɗabi'artar da ita akan kasalanci da lalaci. To sai mutum ya yi gwagwagwa da zuciyarsa, sai ya matsanta ma ransa, sai ya yi ja in ja da zuciyarsa wajen ya tilasta mata takawa da lizintar abin da Allah ke so da barin abin da Allah baya so. Shi yasa ake kiransa da suna mujahada. An gane ku? Min aljuhud, daga aljuhud ne, shine iyakacin ƙoƙari. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce: wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah ce: wallazina jahadu fina, lalle waɗanda suka yi mujahada cikin tafarkinmu. Jahadu, waɗanda suka yi mujahada, suka yi iyakacin ƙoƙarin su fina wajen bin tafarkin mu, lanahdiyannahum, lalle wallahi za mu shiryar da su subulana, hanyoyin saduwa da yardanmu, in ji Allah ta'ala. Wa inna Allah lama al muhsinin, kuma lalle Allah ta'ala yana tare da masu ihsani. Wato masu ihsani waɗanda suke bautata ma Allah tamfar suna ganin shi, domin al-ihsani manzon Allah bai nan cewa an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ko kuma ihsani ya zanto ma'anarsa ta game ta shafi wannan har ta tsallake shi zuwa ga wani abin daban. Domin wannan an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ihsani kenan tsakanin mu'amalar bawa da ubangijinsa. Sannan akwai ihsani tsakanin bawa kuma da sauran halittu da sauran mutane, shine kyautayi da dukkan abin da za a ce Alasan barka. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce: wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wa abudu rabbaka, ya kai bawa, ka bautata ma Ubangijinka hatta ya'tiyaka al-yaqin, har yaqini ya zo maka. Abin da ake kira da yaqini a nan gurin shine mutuwa. Ma'ana ka bautata ma Ubangiji tun lokacin da kake cikin kuruciya har ka zama gwarzo, har ka tsufa, har mutuwa ta zo maka, babu wata rana da za a ce an yi ritaya daga bautar Ubangiji. Mutum zai ta bauta ne har ya zuwa lokacin da wato ainihin mutuwa za ta zo masa. To kaga wannan akwai wani nau'i na mujahada, matsanta ma rai ko ja'in ja da rai har ya kasance mutum bai yi kasala ba wajen bin Allah har zuwa lokacin da mutuwa za ta zo masa. Al-yaqin shine al-maut. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce da manzon sallallahu alaihi wasallam: wadhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Wadhkur isma rabbik, ka ambaci sunan Ubangijinka, wato wajen yin zikiri, wajen yin wuridi, wa tabattal ilaihi, kuma ka yanke komai ilaihi zuwa gare shi, tabtilan, matuƙar yankewa, ayin qati ilaihi, ma'ana ka iyakantu ka koma zuwa ga Ubangiji ta'ala cikin dukkanin al'amuranka. Wannan ba yana nufin cewa a'a baka da ci, baka da sha, baka da barci, baka da hutu, baka da sakat sai ibada ba. Ba haka yake nufi ba, kamar yadda waɗansu suke fassara shi, suka kafa hujja da shi wajen sufanci da gudun duniya da barin duk abin da yake cikin duniya ɗin gaba ɗaya, cikin bukatun da Allah ya kaddara su zanto.
Larurar rayuwarka. Wannan ba yadda za a yi dan adam ya wadatu daga ci ko sha ko tufafi ko matar da za ta ɗauke masa kewa ko makwabta ko abokanai da zai mu'amala da su ko kasuwancin da zai dogara da shi ko aikin da bayan za a yi dan adam ya ce baya buƙatar wannan. Shari'a ma bata haramta maka wannan ba. Amma abin da ake nufi wajen ci da sha da tufafi da ɗauke bukatarka ko gamsar da bukatarka ta ƴa mace wajen kowane irin abu, ya kasance ka bi abin da Allah yake so, sai abin ya zama ibada. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mawadata sun zo wurin shi, a talakawa sun zo wajensa, suka ce zahaba ahlud duthuri bil ujur, wato masu dukiya sun tafi da yawan lada, saboda yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suna yin sallah irin yadda muke yi, suna yin azumi yadda muke yi, amma kuma suna yin sadaka da rarar dukiyarsu. Fudul jam'i na fadl, fadl shine duk abin da ya daɗu kan buƙata. Cikin abin da ya karu kan buƙata suna ɗauka kuma su yi ayyukan alkhairi da shi. Mu ko ba mu da rarar dukiyar da za mu yi sadaka da ita. Sai manzo Allah ya ce ku je, kowane tasbihi sadaka ne, subhanallah, kowane takbira sadaka ne, kowane hailala sadaka ne, kowane kaza sadaka ne, har ya kai zuwa ga cewa wa fi bud'i ahadikum sadaka. Ko da mutum ya kusanci matarsa ma kanta sadaka ne, ya kusanci matarsa. Sai sahabbai suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajr? Yanzu mutum da yake da buƙatar ya mace, ya je ya zakke mata dan biyan bukatarsa, kuma sai a bashi lada akan wannan? Sai manzon Allah ce ara'aita law wada'aha fil haram akana alaihi wizr? Duba ka gani, da a ce ya sanya gaban nan tasa cikin abin da yake na haramun ne, shin zai samu zunubi? Suka ce eh. Sai ce wa kazalika idza wada'aha fil halal kana lahu ajr. Ha kuma kenan ashe idan a halal yasa sai ya samu lada kenan. Ashe kun ga kenan ko da bukatunka na duniya wanda ya shafi dolan rayuwa akwai yadda zaka iya zama halal. To shine ka koma zuwa ga Allah gaba ɗaya. Ma'ana in kana cikin abin da yake tsantsar ibada ne, dama sai abin da Allah ce, sai abin da manzo Allah ce. In kana cikin abin da yake ya shafi wani ɓangare na ibada, yana da wani janibi na mu'amalar rayuwa yau da gobe, ci da sha, tufafi, kasuwanci, to lalle ka kula mai Allah ya ce, mai manzan Allah ya ce cikin dukkan zirga-zirgar ka. To kaga ka tare zuwa ga Allah gaba ɗaya kenan, ka samu cikakkiyar mujahada yadda ake so bawa ya kasance. Ina fatan kun fahimta da kyau. Ayin qati ilayhi. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. A gefe ɗaya kenan, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, dukkan wanda ya aikata gwargwadon ƙwayar zarra na alkhairi zai gan shi. Abinda wannan ke nunawa, zaburar da ɗan adam kare ya ƙyale kowane minti, kowane sakan ya wuce ba tare da ya ribace shi ba wajen alkhairi. Tunda da yadda al'amari yake a wajen Ubangiji shine alkhairi komin kankantarsa, ko da gwargwadon ƙwayar zarra ko ƙwayar komayya ko mu ce jaririn tururuwa, a ce girmansa haka yake, Allah baya mancewa da shi kuma zai ba da sakamako a kai. Ashe kenan bai kamata a yi sakaci da kowace dama da za a iya yin aikin alkhairin ba. Duk wannan na nuna mujahada ke. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da ko gabatar wa kawunan ku min khairin na wani dangin aikin alkhairi, tajiduhu inda Allah, to lalle za ku same shi wurin Allah. Huwa khairan wa a'zama ajra, shine mafi alheri gare ku kuma shine mafi girman lada abin da kuka yi dan Allah dan wanda zai ba ku lada a ciki. Duk wannan abin da ke nunawa kada mutum ya ƙyale kowace irin fursa wajen aikata aikin alheri gurgudan ikonsa. Wa qala ta'ala, Allah ce wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuka ciyar na alkhairi to lalle Ubangiji yana sanar da shi, kenan zai ba da lada akai, zai sakamako akai. Ba da ce wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma. Ayoyi a wannan babi na mujahada suna da yawa kuma sanannu ne. Waɗanda aka kawo an takaita a kansu ba don su kenan ba, a'a sai dan buga misali sun wadatar, ba sai an kawo dukkan sauran ayoyin babin ba. Wa amal ahadi, amma ta fuskar hadisai da suka zo a wannan babi na mujahada, fal awwalu, hadisin farko a wannan babi, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna Allah ta'ala qala man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن سألني أعطيته، ولئن استآذني لأعيذنه، وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته. رواه البخاري. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Huraira, Allah shi ƙara da a gare shi. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsara da mace tabbata gare shi ya ce, inna Allah ta'ala qal, Allah madaukakin sarki ya ce, wato hadisi ne kudusi. Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Man adali waliyan, dukkan wanda ya adawa yayi gaba da waliyina, faqad azantuhu bil harbi, to haƙiƙa haƙiƙa na shelanta masa yaƙi ne da shi. Dukkan wanda ya gaba da waliyina, masoyina, mai neman kusanci zuwa gare ni, to haƙiƙa na shelanta masa cewa ya shirya mu yi yaƙi ne da shi. Lallai yaƙin ba ƙarami ba ne ba. To wane ne waliyi? Shine dukkan mai neman kusanci zuwa ga Allah, shine wanda aka samu yayi imani da rukunan imanin nan guda shida, ya cika rukunan musuluncin nan guda biyar, yana kiki ka wajen ihsani, an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ayyukan Allah na wajibi yana yi gurgudan hali, tsakanin shi da mutane ko mu'amalarsa tana da kyau, to wannan ya zama wali kenan. Mace ne shi, namiji ne, da aka yi shi, yanzu yana da rai, nan gaba za a same shi, kenan ya zama wali. An gane ko? Domin ita kalmar alwaliyu daga alwaliyu ne, waliya yali waliyan. Idan an ce waliya ko yali ko waliyan, alwaliyu dai yana nufin alqurbu, kusanci. Haka kuma yana zuwa da ma'anar almahabba, ƙauna. To idan an ce waliyin Allah, mai neman kusanci zuwa ga Allah, ko waliyin Allah mai ƙaunar Allah, to dan Allah cikin kuwa bai ƙaunar Allah? Ba kowa na ƙaunar Allah. Ashe kowa waliyin Allah ne, duk mumuni waliyin Allah ne. Mai neman kusanci zuwa ga Allah ko mai ƙaunar Allah. To da me ake neman kusanci zuwa ga Allah? Shine da abin da Allah ya shar'anta ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu na faɗa da baka, kamar zikiri ko hailala ko istighfari, ko na aikatawa da gabbai, ko na kudurcewa a zuci da ake neman kusanci zuwa ga Allah da shi, sharaɗi dole ne ya zanto manzon Allah ne ya koyar da shi. Yayin da duk ya zanto kana neman kusanci zuwa ga Allah da irin abin da manzon Allah ya zo da shi, gwargwadon ikon ka, to kai wannan ka zama wali. Ina ba ta fahimta. Allah ce man adali waliyan, dukkan wanda ya gaba da waliyina, faqad azantuhu bil harb, hakika na shelanta masa cewa za mu yi yaki da shi. To shine malamai suke cewa ta yaya za su yi yaki tsakaninsu da Ubangiji? Shin akwai wani ne da ya isa yi yaki da Ubangiji? Mallakar sama da mallakar ƙasa fa na Allah ne. Cikin abin da yake mallakar ka, ya za a yi yaki da kai? Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima, inna Allaha alimun qadir. Allah shike mallakar sama da ƙasa gaba ɗaya. To ta yaya za abin da yake mallakar sa ya yi faɗa da shi? To sai malamai suka ce bayanin da ake yi a irin nan wuri shine, shi dukkan mutumin da yake gaba da wanda yake ƙaunar Allah, yake son Allah, yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a aikace abin nan da yayi kamar gaba da Ubangiji. Wanda ku yi ɗaura gaba da Ubangiji, ai a ɗabi'ance in kana gaba da mutum bai kake ba ɗaukar makami kake ka yake shi ba. To ta wannan fuska ne aka kamanta shi, amma ba wai dan ya isa su yaƙi da Allah, waye su yaƙi da Allah. Kuma domin Allah ya munana matsayin mutumin da zai zanto yana gaba da mummuni dan uwansa, mummuni mace ko namiji, wanda ka sani ko wanda baka sani ba, sai kake gaba da shi a zuci bayan shi yana ƙaunar Allah. Wannan mummunin ba ko da yana da wani ɓangare na zunubi, dan ba wanda za a ce an katangance shi daga zunubi in ba annaba ba, ko da yana da wani ɓangare na zunubi baya.
Hana ya zama mai ƙaunar Allah ta wani sashin, ya zama mai ƙaunar manzon Allah ta wani sashin. Ina fata an fahimta. Ya iya yiwa yana ƙaunar Allah ta wani sashin, kuma a nan gurin an samu gajiyawa ta ɓangaren wani zunubi. Shi yasa Abdullahi, wani mutum da ake masa laƙabi da Himar, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya sha giya, sai a kawo shi wajen manzon Allah. Manzon Allah ya masa bulala. Wannan baya hana wata rana sake sha kuma a kawo shi, manzon Allah ya masa bulala. Wata rana an kawo shi ana masa bulala, sai waɗansu cikin sahabbai suke la'antarsa, suke Allah wadare da shi, cewa ya so da dama za a kawo shi yayi majalisa har sai an yi masa bulala, kai Allah wadaransa. Sai manzon Allah ce kar ku zage shi, li'annahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Yace yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A waje ɗaya gashi kuma yana shan giya. Akwai mai rabo na imani tattare da shi, akwai wani sakaci da gajiyawa tattare da shi ta wani ɓangare. Irin wannan hadisi abin da yake nunawa ba wai yana tallata a je ka sha giyar ka ai kana nan tuhibbullaha wa rasulahu, kana ƙaunar Allah da manzansa ba, ko je ka yi zina ka shikenan kana ƙaunar Allah da manzansa ba. A abin da hadisin ke nunawa, matuƙar kana da rabo na imani kada a tabar da kai dan kana sabo. Matukar akwai rabo na aqida, na imani, na tauhidi tattare da bawa, to kada sabo ya sa mu tabar da shi mu ce Allah ba zai masa gafara ba. Kar kuma aikin sabo ya sa mu fitar da shi daga musulunci. Yana nan mummuni ne a irin imani nashi. Da haka irin wannan Ahlus sunna wal jama'a abin da suke cewa mu'minun bi imanihi wa fasiqun bi masiyatihi. Mu'mini ne da imani irin nasa, kuma fasiki ne da irin fasikancin da yake. Ba za mu ce fasiki kai ɗaya mai shiru ba dan ya zama kafiri kenan. Dan ko da Iblis fasiki aka ce masa, fasajadu illa Iblis kana min aljinni fa fasaqa an amr rabbih, sai mu ce fasiki ne saboda saban da yake. Amma da muka ce fasiki muka yi shiru, to mai yiwa ya kai fasikancin ya kai kafirci kenan. Allah ce afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawun. Amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun, wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahum an-nar. Al-fasiq itlaqan ya zama kafirci kenan. Amma idan muka yi takayyidin sa, fasiki saboda giya da yake sha, fasiki saboda zinarsa, fasiki saboda ƙaryarsa, saboda satarsa, in muka faɗa ka kowa ya san fasikanci ne irin wanda bai fitar da shi daga musulunci ba. Dan shi fasikanci iri biyu ne, in muka ambace shi mutlakan ya zama kafirci kenan, amma in muka kayyade shi da irin zunubi to ya zama fasikanci kenan wanda bai kai mutum ga barin musulunci ba. Ina fatan kun fahimta. To kenan dai dukkan wanda yake ƙaunar Allah, yake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ɗaukar shi a matsayin waliyin Allah. Sai Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai taɓa kusanta ta da wani abu ba ahabba ilayya, mafi ƙaunatuwa zuwa gare ni, mimma aftaratu alayhi, sama da abin da na wajabta a kansa. Waye yake son Ubangiji ya ƙaunace shi? Waye yake son ya aikata abin da Allah ya fi ƙauna a duniya? Ka aikata wanda ya wajabta. Ka aikata wanda ya wajabta. Salloli guda biyar a yini ya wajabta. Azumin Ramadan 29 ko 30 ya wajabta. Aikin hajji sau ɗaya a shekara ya wajabta. Da'a ga iyaye Ubangiji ya wajabta. To duka waɗannan dangin ababen wajibi, ba abin da za ka yi ka samu kusanci a Allah ya so wannan abin sama da abin da ya wajabta maka. Sai kuma ya ce wa ma ya zalo abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Bawana ba zai kusance ba, zai kasance ba, ba zai gushe ba, ya taqarrabu ilayya, yana ƙara matsowa kusa da ni, bin nawafili, ta hanyar nafilfili, hatta uhibbahu, har sai na ƙaunace shi. Ba yanda za a yi bawana ya kasance yana neman kusantowa zuwa gare ni, yana zakudowa, yana matsowa ta hanyar nafilfili, hatta uhibbahu, har sai na ƙaunace shi. To a nan gurin wanda bai gane hadisin sosai ba sai ya ɗauka cewa kenan da farilla da nafila wanne ya fi muhimmanci, domin dai ba a nuna ƙauna ba sai ga wanda yake mai nafila. Amma da aka zo wajen farilla, Ubangiji ta zai cewa yi bawa ba zai kusance ni da wani abin da na fi ƙauna ba. Wato kaga aikin ne Allah ke ƙauna sama da mai wajibi. Amma abin da zai jawo wa bawa ƙaunar Allah ɗin shine mai nafila. To da farilla da nafila wanne fi muhimmanci? Farilla kaulan wahidan, ko kaula ne babu a nan.
Cewa hikimar da aka kawo ƙauna a babin nafila, da an kawo ƙauna babin farilla da nafila ba za ta shiga ba. Amma in aka kawo ƙauna a babin nafila, to farilla ta shiga ciki. Dan nafila ba ta ansa sunan nafila sai in an yi farilla sannan aka yi ta. Da mutum zai rushe farillai ya zo ya yi ta nafila, yana da lada? Ba ta zama sunan nafila ba, batawa kai lokaci sunanta, tara ma kai gajiyan da babu lada a ciki. Ina fatan kun fahimta. Dan asalin annafilatu daga annaflu ne, annaflu kuma shine ziyada, daɗi. Idan ka ji an ce daɗi kenan da akwai me? Akwai wani abu a ƙasa wanda yake shine asali, sai aka yi me? Daɗi. To lokacin da abun ba komai a ciki sai aka kawo wani abu, wannan abun zai ansa sunan daɗi? Bai ansa sunan daɗi ba. Ashe dukkan wanda yake shagalta da nafilfilin da baya farilla, me matsayin wannan nafila? Ta zama ma nafila karɓaɓɓiya? Ba ta ansa sunan nafila ba ma, la shar'an wala lugatan wala tabi'atan. A shar'ance, a larabce, a ɗabi'ance, a hankalce ba ta ansa sunan nafila ba. Ba ta kai lokaci, tara ma kai gajiya. Ina fatan kun fahimta. To daga nan za a gane da dama daga cikin sufaye da irin wannan hadisin. Wannan hadisin sufaye suna kafa hujja da shi. Farko sai su fassara wali da cewa shine waliyinsu. Kuma na farko, na biyu kuma idan sun zo nan gurin sai su nuna muhimmancin nafila akan farilla. To da haka ne ma sai suke yin halwa. Halwa sai mutum ya je shiga cikin bukka ko a ɓoye shi a ɗaki ya yi kwana 40 baya ganin rana, baya fitowa, ana ba shi abinci a ɓoye. To lokacin da kai kwana 40 ɗin nan baka fito sallah ba, kenan baka fito sallan jam'i ba. Sallan jam'i mece ce? Wajibi. Abincin da kai meye? Nafila ne. Sai su muke ce ai nafila ce ke kawo wa mutum ƙaunar Ubangiji. Sai mu ce to ai nafila ba ta ansa sunan nafila sai in akwai me? Wajibi a ƙasa ya tabbata tukuna sai ai me? Sai ya zama nafila. In babu wajibi ai wannan bai ansa sunan daɗi ba. Ina fata an fahimta. Domin duk wanda ya zo da kofi ya ce da Allah ɗan daɗo mun ruwan nan, abin nufi da can akwai wani a ciki. Sawa'un ya shanye, sawa'un bai shanye ba, da domin akwai wani. Amma babu komai zai ce da domin, sai dai ce me? Zubo mun. Wannan baya ansa sunan daɗi. To haka nafila ba ta ansa sunan nafila sai in a ƙasa akwai farilla kenan. To amma sai mutum ya je sai ya ƙi halartar jam'i, ya ƙi halartar juma'a. Manzon Allah ko ce dukkan wanda ya yi juma'a guda uku bai halarce ta ba bayan lafiyarsa kalau, to ana ji masa tsoron a toshe zuciyarsa gaba ɗaya, imani yake. To mutumin da ya kwana 40 yana cikin halwa kenan, juma'a nawa ta kubuce masa? Juma'a biyar ce, ba ta kai shida ba. In muka yi wani lissafin ma sai ta kai shida. To kaga ai abin da yawa. Juma'a shida ta kubuce maka baka je ba, ga kuma salloli guda biyar cikin jam'i ɗin nan baka je ba. Kaga ai ba ƙaramin hasara ba ce ba wannan. To ya za ka ƙyale farilla ka zo ka shagalta da nafila? Wannan fa in mun sallama abin da ka je ka shagalta kana yi a boyan nan, lafazin da kake amfani da shi ya zo daga manzon Allah, in ma mun sallama. To ballantana sai a bi sai a taras lafazin da kake amfani da shi, sigar zikirin, sigar salatin ba ta zo daga manzon Allah ba, daga wajen wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. To kaga hasara ta zama goma da goma kenan. Da haka ya yan uwa, farilla ita ce ruhin al'amari, nafila kuma sai mutum ya kula da ita. Shi yasa hadisi zo cikin Bukhari, wani mazaunin karkara ya zo wajen manzon Allah ya ce mai Allah wajabta mun na sallah? Ya ce guda biyar a yini, illa an tatawwa, sai in ka so ka ƙara akan biyar, sai wannan ta samu ayi me? Ka ƙara, ya zama nafila kenan, sai dai in ka yi tatawwi, tatawwi kuma ƙara abu kenan. Yace me ya wajabta mun azumi? Yace ramadana illa an tatawwa. Me ya wajabta mun aikin haji? Sai marratan fil umri illa an tatawwa. Ya tambaye shi shari'o'i, manzon Allah ya faɗa masa dokoki waɗanda zai iya riƙewa a wannan lokaci. Sai ya juya ya tafi ce wallahi la azidu wala anqus. Yace wallahi ba zan ƙara ba kan wannan ko ba zan rage ba, haka zan je in yi. Manzon Allah ya ce wa yake so ya ga dan aljanna? Duk wanda yake so ya ga dan aljanna gashi. A wata ruwa ya ce aflaha in sadaka, a wata ruwa ya ce dakhala aljannata in sadaka. Zai shiga aljanna in dai abin da ya faɗa da gaske ne, zai shiga aljanna. Kaga nan gurin me ya kawo farillai? Me ya ce shi nafila ma ya ce ba zai ba, ya ce ba zai ƙara komai akan salloli guda biyar ko shafa'i da wuturi ko rakatan alfajiri, ballantana ta hajji ko kiyamul layl, ya ce duk ba zai ba. La azidu wala anqus, manzon Allah ce kuma dakhala aljannata in sadaka. Ashe farilla ita ce kashin bayan tafiya. Idan aka samu tangarɗa cikin abin da, amma dan an maka muhimmancin nafila kuma ita sai ta ƙaru akan wancan, sai ta ƙara maka matsayi cikin aljanna. Bayan kun shiga, mai yawan nafila daban yake da wanda baya yi. Baya ga haka, Idan an samu tangarda cikin farillanka na yau da gobe, wata rana ka tashi ka yi sallah, wata rana ka yi kaza, wata rana ka yi kaza, salloli sun samu tangarda, sai a ɗauko daga cikin nafila sai a cika, in ji manzan Allah. Sai a ɗauko daga nafila sai a cika. To idan babu farilla me za a cika kenan? Babu ciko kenan. Kaga nafila ta karɓi. Wannan hadisi kuma yana cikin Muslim. Manzan Allah ce duk wanda farillarsa ta kasa masa, sai a ɗauko daga nafila sai a cika. Kaga sai a cika. Allah fahimtar da mu.
Amin.
Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Wato bawa ba zai kusance, ba zai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni da nafilfili har sai na kaunace shi. Fa idza ahbabtuhu, idan ko har na kaunaci bawa, in ji Allah, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai in kasance jinsa da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, da ganinsa da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, da hannunsa da yake karɓa ko bayarwa da ita. Albatshu ko dai karɓa ko bayarwa duk zai iya ansar wannan ma'anar. Wa rijlahu allati yamshi biha, sai in kasance kafarsa da yake takawa da ita yana tafiya. Allah zai kasance wa bawa waɗannan gabbai guda huɗu, da ji, da gani, da hannu, da kuma kafa. To wannan me yake nufi da wannan zan kasance jinsa, zan kasance ganinsa? Fassara daga cikin fassarar malaman sunna suka ce zan kasance jinsa, ma'ana ba abin ba zai amfani da kunnensa ba wajen saurare sai abin da Allah ya amince da shi. Zan kasance ganinsa, ba zai kyallara idansa ba ya hararo, ya hango, ya kallaci wani abu sai inda Allah ya yi masa izini. Zai kasance hannunsa, ba zai bayar ba sai abin da Allah ce a bayar, ba zai karɓa ba sai abin da yake halal, ba zai doka ba sai wanda Allah ya ce a dake shi a babin jihadi kenan. Wannan haka yake. Zan kasance kafarsa wanda yake taka da ita, ba yanda za a yi ya hau kafan nan tashi ya taka ya je wani wuri sai dan neman yardan Ubangiji. Yayin da bawa ya tsare farillai yake yin nafilfili, haka Allah zai bashi wannan katangar ƙarfe tsakanin shi da shaitan, ta yadda dukkan waɗannan gabban zai sarrafa su ta hanyar da ta dace.
Allah ya ba mu.
Allah ba mu iko. Wannan ita ce fassara da ta dace da zahirin hadisin. Amma waɗansu daga cikin 'yan bid'a masu son rai suna kafa hujja da wannan hadisi bisa ga aqida na al-hulul, wai bawa ya zama Allah, Allah kuma ya zama bawa, dan sun ce Allah ce kuntu sam'a, Allah zai zama jinka, ya zama ganinka, ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza. To kaga kuma hadisin ba zai taimake su ba. Me yasa ba zai taimake su ba? Tun farko Ubangiji ta'ala ya nuna akwai bawa, wa ma taqarraba ilayya abdi, akwai almutaqarrib wanda shine bawa, akwai almutaqarrabu ilayhi wanda shine wa Allah ta'ala. Abdi bawana, wato akwai bawan, akwai alma'bud kenan, abid da ma'bud tun farkon hadisi. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Allah ne zai kaunaci bawa. Kaga a nan gurin Ubangiji shine mai ƙauna din zuwa ga bawa, shi kuma bawa ya aikata waɗancan ayyuka. To da ya zo ce kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi har ya zuwa ƙarshe, sai kuma da ƙarshe ce wa in sa'alani a'taitu, in ya roƙe ni zan bashi. Ashe akwai mai roƙo, akwai mai bayarwa. Mai roƙo shine wa? Bawa. Mai bayarwa kuma shine Allah. Wala inista, in har zai nemi tsari na da kiyayewa ta kuwa, law idannahu, lalle zan tsare shi kuma in kiyaye shi. Ashe akwai mai neman tsari shine bawa, akwai mai ba da tsarin da kariya shine wa? Allah. To ta yaya za su dunkule su zama ɗaya? Farkon hadisin ya nuna biyu ne, bawa da Ubangiji. Ƙarshen sa ma ya nuna biyu ne, bawa da Ubangiji. Dan me za ka kalaci jimlolin tsakiya ka ce kuma ɗaya ne abin? Bawa ya zama Allah, Allah ya zama ba. Wannan kalma ce mummuna wanda a tarihi ko da Yahudu ma ba su faɗi wannan magana ba. Ko da Yahuda ba su faɗi wannan magana ba, tana da muni ƙwarai da gaske. Duk wanda ya samu kansa cikin wannan aƙida, matuƙar yana so ya ci gaba da zama ɗan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaggauta tuba tun kafin mutuwa ta zo masa. Haɗari ne mai girman gaske mutum ya ɗauka zai zama Allah, Allah shi ya zama shi kuma. Da wannan hadisi wai sai a kafa hujja sai a fassara shi haka: kuntu sam'ahu, kuntu basarahu, kuntu yadahu ko rijlahu. Sai ai shikenan mutum ya zama ba yanzu idan har ka fassara shi a haka, ma'ana ya zama kai ka zama shi. Ka sani fa lokacin da aka ce ka dunkule ka zama ɗaya kai da Ubangiji, ɗayan biyu ne.
Imma dai anta takhallaita an khasa'is al-abd ad-da'if fatahallaita bi sifatil kamali wal jalali wal kibriya wal azama. Imma ya kasance takhalla Allah ta'ala an khasa'isihi al-uluhiyya wa tahalla bi khasa'is bani adam. Zabi dai wanne ne ya faru ciki? Ko dai ko kai bawa da'ifi, ajizi, gajiyayye, kai ne ka jefar da siffofinka na ɗan adam na bukatuwa zuwa ga ci, ya zanto baka ci, zuwa ga sha ka daina sha, zuwa ga tufafi ka daina sa tufafi, zuwa ga mace ka daina bukatarta, zuwa ga ɗakin kwana, shimfiɗar barci, duk kawo finta ga wannan, zuwa ga iskan shaƙa, duk ka watsar da su, sai ka siffanta da siffofin kamala ka zama shi. Haka ne ya faru? Ko kuma shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zanto shi ya rabu da siffofinsa na kamala, algina, mawadaci, sai ya zanto alfaqir dan ya zama kai. Wa anta taftakiru illa ma, kana buƙatar ruwa, kana buƙatar ɗakin kwana, kana buƙatar shimfiɗa, kana buƙatar matar da za ta ɗauke ma kewa. Duk a waje ka buwaye mutane da rigima a yi ta baka haƙuri, idan ka je gidan kila mata ka ta sarrafa ka. Ma'ana siffofin ka nan na kasu ya zanto su ka siffanta Allah da su, shine ya zama haka. In dai aka ce wani ya zama wani, dole wani ne ya faru? Ɗaya daga cikin biyu ne. To wanne ne wanda idan ya faru zai zanto ya goga Ubangiji dan Allah? Duk wanda ya faru in ka siffanta cewa ɗaya daga cikin biyun nan ya faru, to ya in ka ce kai ne ka wofinta daga siffofinka, na farko dai ƙarya kai, dan kowa yana ganin ka da hula da riga da rawani da sharbi mai ladanai, kuma kana da mace kuma ka sake yin amarya. Wannan Ubangiji duk baya buƙatar waɗannan gaba ɗaya. Kaga duk wannan ƙarya ce, zahiri mutane sun gane lallai ƙarya kai ba kai ƙarya ne, ba haka ba ne ba. Dan gashi kana numfashi kana shakar iska, ashe kana da bukatuwa zuwa ga oxygen din da zaka shaka, wanda Allah baya da bukatan wannan. Dan shi alghani ne, alghina almutlaq, mawadaci ne, wadata ta ƙarshe. Antum fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ko ne mabukata zuwa ga Allah, shi baya buƙata. Ko a ce shi Ubangiji kuma shi ne ya rabu da siffofinsa na kamala ya zanto mabukaci irin ka, ba zai yiwu ba. Yanzu ko da jaririn gidanka da aka haifa yau sati ɗaya a ce ya zama kai ka zama shi, zaka yadda? To wanne ne ya fi tsammanin faruwa a cikin ƙwaƙwalwa? Dan adam ya zama dan adam dan uwansa, ko dan adam ya zama Ubangiji? Wanne ƙwaƙwalwa za ta fi saurin karbuwa? Dan adam ya zama dan adam. To ko kai a ce na zama kai ka zama ni, zaka yadda? Domin idan aka ce ai na rikide na zama kai ka zama ni, da haka kawai na shiga gidanka na je na ce ai ni ne mai gida, saboda mun rikide mun zama juna. Kaga ba za ka yadda ba. Ko muridinka kawai ya rikide ce shi ma ka zama kai ya zama shi. Yayin da kake ba da umarni ai kaza, shi ma ya fito ya ce yau fa na zama shehi. Dan girman Allah za a yadda? Ai tsine masa za a ce ya zama munkiri. Haka duk Shehu ne za su tsine masa, a kore shi gaba ɗaya a ce ya zama munkiri. To kuma shi Ubangiji sai aka dina sai a ce mutum ya zama Allah, Allah ya zama bawa, dan girman Allah. Irin wannan aqida ya za a ta samu karbuwa a cikin kwakwalwar da take da hankali da tunani da basira? Allah ya tsare mana imani. Wa ma taraddadtu an shay'in, Ubangiji ya ce ban taɓa yin taraddudi ba game da wani abu ana fa'iluhu da zan aiwatar da shi, taraddudi an nafsul mu'min, irin taraddudin da nake yi wajen karɓan bawa mu'min. To shine malaman suna suke cewa me ake nufi da taraddudi? In an ce taraddudi a babinka a babina shine kaiwa da komowa, in yi ko kar in yi, ba shine taraddudi ba? To a wajen Ubangiji ma haka yake? Ba haka yake ba. Ba haka yake ba. An gane ko? Taraddudi da yake wajen Ubangiji shine biyo kansa sanin yaya taraddudin sa yake. Amma mu ɗauka irin yadda taraddudin mu yake haka taraddudin Ubangiji yake al'abadan laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Yace da dai ban taɓa yin taraddudi ba irin abin da wato cikin wani abu sama da irin taraddudin da nake dangane da bawa mumuni wato wajen karɓar ransa. To waɗansu daga cikin malamai sun masa fassarori, gashi nan mai sharhi ya kawo, ya ce ana masa tawili guda biyu. Farko dai annal abda qad yushrifu ala al-halaki fi ayyami umrihi min da'in yusibuhu wa faqatin tanzilu bihi fayad'u fayashfiyahu minha wa yadfa'u anhu makruhaha fayakunu dhalika min fi'lihi كتردد من يريد امرا ثم يبدو له فيه فيتركه ويعرض عنه ولا بد له من لقائه اذا بلغ الكتاب اجله، لان الله تعالى كتب الفناء على خلقه Ga wannan musiba wa yadfa anhu makruha, ya ije masa wannan abin da yake damunsa, fa yakunu zalika min fi'lihi, sai zanto wannan abin da Ubangiji ya masa ka taraddudi man yuridu amran thumma yabdu lahu fihi fa yatrukuhu wa ya'ridu anhu wa la budda lahu min liqa'ihi idza balagha al-kitabu ajala. Sai zanto abin nan da Ubangiji ya na warkar da bawa ya dan so yayi kama da irin abin da bawa idan ya tashi yin abu ya fasa, domin lokacin da aka dora masa cuta sai ya roƙa, sai aka yafe masa ita. Kaga dole da yake da ba yafe ba kila ta iya zantowa ita ce mai ajali, amma daga baya kuma idan ajali ya zo kuma dai zai mutu kenan. To wannan shine ce tawili ne mai nisa ƙwarai da gaske, don idan aka ce wato kamar wato ya ɗora masa cuta zai karɓi ransa, daga baya da bawa ya roƙi sai ya fasa, sai wannan ya zanto kamar mai kenan taraddudi. To wannan ai babu yadda za ai Ubangiji ta ala ya san bawa na zai damu tun kafin ya ɗora masa cutar, ya san zai roƙe shi tun kafin ya roƙe shi. Shi yasa nace tawile tawilan yana da nisa ƙwarai da gaske, mafi kyau mu ƙyale shi. Akwai wata fassara da Ibn Taymiyyah yayi, na ga Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo ta, ina jin ko cikin ta takhrijin Riyadus Salihin ko cikin wani littafi, amma na daɗe da karanta ta shekara 2 ko 3, na manta jerin yadda larabcin yake, bana so in shiga cikin abin da ƙwaƙwalwa ta ba za ta iya halarto min shi gaba ɗaya ba. In Allah kai mako na sama, in Allah ya sa na tuno ko na zaro littafin cikin littafin na zo mana da shi in karanta. Yanzu dai mu ƙyale taraddudi ɗin nan, sifa ne na Ubangiji da shi ya san yadda take, dole ne sai mun sani, amma dai ba taraddudi ne irin namu mutane ba, saboda mai laisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir, ta riga ta kare. Ubangiji ya ce yakrahul mauta, shi dan adam yana kin mutuwa, wa ana akrahu musa'atahu, ni ko ba na so in munana masa, domin idan na kashe shi kamar na munana masa kenan, ma'ana abin da yake nufi kenan. To amma tunda Ubangiji idan ya karɓi ransa zai zanto cikin hutu ne, dan mummuni a rayuwar da yake ciki ta duniya, matuƙar mummuni ne mai cikakken imani, duk daɗin da yake ji sunansa wahala, da mutuwa ne yake zama ya samu mai hutu. Amma kuma tare da haka dan adam kuma baya son mutuwa. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito. Azantuhu da ya ce azantuhu bil harbi cikin hadisin me yake nufi? A'lamtuhu bi anni muharibun lahu, kamar na ba da shelar cewa ni zan yake shi. Ista'azani ruwiya bin nuni wa bil ya'i, wato an ruwaito shi da nun, ista'azani nun al-wiqaya, an ruwaito shi kuma bil ya'i da wannan ya'in, wala in ista'azani tare da nunin da ya haɗu da juna. الثاني حديث نبي أو النبابي عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل قال: إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإذا تقرب إلي ذراعا تقربت منه باعا، وإذا أتاني يمشي أتيته هرولة. رواه البخاري. Wannan hadisi an karɓo daga Anas ɗan Malik, Allah shi kare da a gare shi, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, fi ma yarwihi an rabbihi, cikin abin da manzon Allah ke rawaitowa daga wajen ubangijinsa azza wa jalla. Kala, Allah ya ce: idza taqarraba al-abdu ilayya shibran, idan bawa ya kusance ni da gwargwadon ɗani ɗaya, a shibir kenan ko, idan ka tabe tsakanin babban ɗan yatsa da ɗan yatsa tsakiya, haka faɗin da ke wannan ai shine ɗani, shine shibir. Idan bawa ya kusance ni da ratar kamar ɗani ɗaya, taqarrabtu ilaihi, ni kuma sai in kusance shi zira'an, gwargwadon zira'i. Wa idza taqarraba ilayya zira'an, idan bawa ya nemi kusanci da ni har tsawon zira'i ɗaya, taqarrabtu minhu ba'an, ni sai in kusance shi har tsawon gaba. Shine idan ka taye hannun dama da hagu, ratar da ke tsakanin shi ne ba har tsawon gaba guda. Wa idza atani yamshi, in bawa na ya zo yana tafiya, ataituhu har walatan, zan zo masa ina sassarafa. Abinda dai wannan ke nunawa, yayin da duk kai aikin alkhairi na neman kusanci zuwa ga Allah, in Allah ya tashi baka sakamako, baya tsaya, baya takaita sakamakon a daidai faɗin aikin, sai ya ninka maka so wani adadi da ya ga dama. Kamar man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Duk wannan abin da ke nuna mana ta ɓangaren mujahada, dagewa da yin ayyukan alkhairi ko min kankanta su, danga irin tukucin da Allah zai mana wajen nan ninka mana sakamako. Hadisin rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi. الثالث hadisi na uku a wannan babi, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da gare su shi da mahaifinsa. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: ni'matani maghbunun fihi ma kathiru minan nas. Ni'imomi biyu da yawa daga cikin mutane an musu kamunga cikin su. Manyan ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane an musu kamunga cikin su. Menene kamunga? Wato dai alghabnu a larabci. Alghabnu a larabci shine shira'u shay'i bi adhafi thamani. Ka sai haja da ninkin ba ninkin farashinta. Misali, ana sayar da haja 500, sai ka je kasuwa baka iya ce in ce ba harkar kasuwanci, sai su buga ma 1500. To wannan shine algabun, kaga an dake hanci kace. An gane ko? Ko waɗansu suka ce shine shira'u shay'i bi akthara min thamanil mithli, sayar da abu sama da farashin sa da aka saba a kasuwa. Duk dai ma'anar tana komawa ɗaya. To manzon Allah ya kwatanta bawa mai ibada da ɗan kasuwa. An gane ku? Ya kwatanta shi da ɗan kasuwa, ko ya kwatanta shi da mai sayan haja da zai je so wani abu. Babban dukiyarsa da zai je ya sayo da ita, shi bawa mai ibada, ababen nan guda biyu: lafiya da kuma alfara, ranar lokaci. Duk wanda aka bashi alfara, ranar lokaci, aka bashi kuma lafiya, ma'ana ko da hutu ka samu na minti na awa 5 a yini wanda baka komai, baya cikin awannin aikinka, baya cikin gwagwarmayar rayuwarka, to matuƙar baka yi amfani da shi ba wajen da'a, wajen abin da yake zai kusantar da kai zuwa ga Allah, to matsayinka kamar matsayin ɗan kasuwan da yake da kuɗi da yawa, ya je kasuwa sayan buƙata kuma bai iya ce in ce ba, ya zura kuɗin da yawa aka bashi yar haja ne kankanuwa. To haka kai ma mafi tsadar abin da kake da shi a matsayinka na bawa da Allah ya halicce ka domin ibada shine me? Lokaci da lafiya. To ga lokacin, ga lafiyar, duk sai baka yi amfani da su ba. Ko kai amfani da shi cikin ɗan abin da ke ɗan kaɗan, kaddara kai ma'aikaci ne, sai ka samu hutun shekara, ka samu hutu na mako 2. Mako 2 ɗin nan kwana 14, kowane kwana ɗaya da yininsa awa 20 da nawa da huɗu. Idan ka haɗa awa 24 har sau 14, ka kwanakin suna da yawa. In za ka yi amfani da idan ka ware lokacin barci, lokacin cin abinci, lokacin wanka, lokacin sa tufafi, idan ka ware za ka samu ranar lokaci mai tarin yawan gaske wanda yake alal aƙalli rabin wannan ko biyu bisa ukun wancan. To wannan rabin wannan ɗin, kaddara rabi ne kaɗai, bai kai biyu bisa uku ba. Idan za ka yi amfani da waɗannan awannin wajen hardan Qur'ani, aya nawa za ka haddace? Ko hadisan manzon Allah, hadisi nawa za ka haddace? Ko kalmar shahada za ka yi ta maimaitawa? Ko tasbihi, ko hailala, ko istighfari nawa za ka yi? Ai yana da yawa, amma sai ya wuce a banza ba tare da kai komai ba. Daidai lokacin da hutun ya zo, sai ka shagalta kuma da wani abin da ya fi aikin da kake ciki wahala. Sai zanto hutun ba kuma ashe bai zama hutu ba, ya fi aikin da kake ciki wahala. Kila a cikin aikin da kake ciki ka bayar da kulawar ka tunaninka kan aikinka da sana'arka. Lokacin da ka samu hutu, sai ka je kuma ka samu wani abin da ya fi wannan wahala. Kila mutum ya je ya ta casa, kila ya yi ta ludo, kila a je competition din karta, daga nan a tashi a je fanshekara, daga fanshekara a je Wudil, daga Wudil a je daka tsalle, daga daka tsalle a je tsiya, ko ina dai mutum ya je ya bata kansa lokaci a shi. A kasa ka a kartan, ka ji haushi, babu hutun zuciya, babu hutun gabbai, kana zaune amma ka haɗa gumi na rakan da kai. Dan Allah, mutum ya samu hutu? Ga kuma koshin lafiya, amma ka yi amfani da ita a banza. Ga ranar awanni, ka yi amfani da su a banza. To shi yasa waɗannan al'amura guda biyu manyan ni'imomi ne. Duk wanda Allah ya baiwa su, to ya kamata ya ribace su wajen aikin alkhairi. Kana zaune haka kaga cewa ga ranar lokaci, ka yi barci gwargwadon yadda jikin ke buƙata. Yanzu ko ba lokacin ka je aiki ba ne, ba lokacin ka je abin nan Ke da karatun Qur'ani ko wani zikiri ko wani hailala, tashi ka je ziyara, tashi ka ware lokaci. Wani ma'aikaci ne ke samun hutun shekara na sati 2 ko sati 3 ko wata 1, dan Allah ya ware awa 1 kawai ya je makabarta ziyara dan ya raya sunnar Manzon Allah? Wani ne shi? Allahumma sai yan kaɗan, yan kaɗan sosai da sosai, matuƙa ƙwarai da gaske. Wani ne ke warewa cewa bari in je asibiti in ga marasa lafiya mai suke ciki? Ya je kan gado ya ga sa'ansa, ya ga wanda yake ƙasa da shi, ya ga wanda yake sama da shi, ya duba kila cikin su fa Allah duk ya fi son su sama da ni, amma ya bani lafiya, su ya jarrabe su da wannan cutar ba dan baya son su ba. Ya kare wa Allah godiya bisa ga ni'imar da ya masa ta lafiya. Ko ya wani aikin alkhairi. Ya so da dama waɗannan awannin sai su yi tafiya ba tare da mun yi komai ba. Ka zauna a gida ka yi ta barci, ka yi barcin, ka yi barcin, ka gaji. Ka tashi idan mai talabijin ne ka buɗe ka kalli talabijin ɗin ka gaji. Ka buɗe wannan channel ɗin, ka sake buɗe wancan channel ɗin, ka buɗe duk an sai ka buɗe wajen channel 15, ba inda ake abin da kake so. Ka buɗe nan ka gaji, ka yi wannan, ka buga wayar ka jawo wa kanka bil, a bugo ma a yi ma surutun shirme, kai ma ka buga ka yi sakarci ka yi shirme, duk ba ka yi aikin alkhairi guda ɗaya ba wallahi. Iso da dama shi ɗan na mana wannan. Shi yasa manzon Allah ya faɗe su, ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Manyan ni'imomi biyu da yawa cikin mutane an musu kamun ga cikin su, as-sihhatu, koshin lafiya, wal farag, da ranar lokaci. Da haka dai sai ka ribaci lafiyar ka kafin cuta ta zo maka, sai ka ribaci ranar lokaci kafin shagulgulla su zo su sha kanka. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa cikin wani hadisi, ku ribaci abu guda biyar kafin biyar: ribaci rayuwa kafin mutuwa, ribaci wadata kafin talauci, ribaci wato ranar lokaci kafin shagulgulla su zo maka, ribaci kuma lafiya kafin cuta ta zo maka. Haka dai manzon Allah ya zana su. Ribaci samartakanka kafin tsufa ya zo maka, sallallahu alaihi wasallam. الرابع عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم من الليل حتى تفتر قدمه، أو رواية حتى تفطر قدمه. فقلت له: لما تصنع هذا يا رسول الله وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا؟ متفق عليه. Wannan hadisi na huɗu cikin wannan babi an karɓo shi daga Aisha Ummul Mu'minin, Allah shi kare ta gare ta. Ta ce manzon Allah kana ya komo min al-layli, ya kasance yana tashi cikin dare. Waɗansu daga cikin malamai suka ce idan aka ce kana ya komo, aka kawo lafazin kana ya kasance, abin da zai biyo baya sai aka kawo fi'ili mudari'i kamar ya komo, kana ya tawaddau, kana ya komo, kana yaf'alu kaza wa kaza, kana yaf'alu kaza kaza. Ka'ida shine lokacin da aka kawo kana fi'ili mudari'i biyo bayan ta, ya nuna wannan abin annabi na dimantarsa, yana yin sa ba ja da baya, yana dimantarsa imma a kullum, imma a mafi yawan kwanaki. Inda zaka samu kwanaki 100, zaka samu yayi shi a cikin kwana 95 zuwa abin da ya sama. Ina fatan kun fahimci wannan a matsayin ka'ida. Kana yaqumu min al-layl, annabi ya kasance yana tashi cikin dare. Wannan ya nuna kiyamul layli yau yake, gobe ba sa, kullum kullum kenan. Hatta taftira qadamahu, har kafafunsa su tsage. Fa qultu lahu, Aisha tace sai na ce da shi, lima tasna'u hadha ya rasulullah, dan me kake aikata haka ya manzon Allah? Wa qad ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Gashi ko Allah ya riga ya gafarta ma abin da ya gabata na zanubinka da abin da ya saura bai zo ba ma nan gaba za ka yi. Qala, sai manzon Allah ce, afala uhibbu an akuna abdan shakura, shin bazan so in kasance bawa mai godiya ga Ubangiji ba? Muttafaqun alayhi. Kaga ai ƙarshen mujahada ke, an gafarta maka komai da komai ma, amma kuma ka tashi kana sallah har kafar mutum ta tsage. Kiyamul laili ai ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Kuma kaga wannan ke nuna ashe babban abin da ake buƙata kiyamul laili shine dadewa a tsaye, ba adadin rakawoyi masu yawa ba. Dai idan adadin rakawoyi ne masu yawa, dan nan baka daɗe a tsaye ba, kafa za ta kumbura, balantana ta tsage. In ka kafa ta kumbura, ta sage, ta tsage, ta yi faso, to wannan dadewa a tsaye ne ya jawo ta. To cikin mu shekara nawa wani yana tahajjudi? Shekara 10 ko shekara 15, wa kafa su ta taɓa kumbura? Lalle kaga tsayuwar da manzon Allah ke ashe ba karama bace ba kenan.
Kuma cikin abubuwan da suke gashi Allah ya riga ya gafarta masa gaba da baya, amma sai ce to ba zan yi godiya ga Ubangiji ba tunda Allah ya gafarta mu. Ashe ana yin godiya ne a aikace, ba godiya a magance ba. Dan gashi yanayin godiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi. Hadha lafzul Bukhari, wannan lafazin Bukhari ne. Wa nahawu fi sahihaini, haka makamancin sa ya zo cikin Bukhari da Muslim din, min riwayat al-Mughira ibn Shu'ba, daga riwayar Mughira ibn Shu'ba. Al-khamis, hadisi na biyar, an Aisha radiyallahu anha annaha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza dakhala al-ashru ahya al-layla wa ayqadha ahla wa jadda wa shadda al-mi'zar. Muttafaqun alayhi. An karbo daga Aisha tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza dakhala al-ashru, idan goma sun shigo, abin da suke nufi goman ƙarshe na Ramadan, ahya al-laila, sai ya rayar da dare, wa aiqaza ahla, sai ya farkar da iyalinsa cewa ku tashi ku yi qiyamul laili, wa jadda wa shadda al-mi'zar, sai ka ga wato wa jadda sai ya zagi dantse wajen ƙoƙari, wa shadda al-mi'zar kuma ya daure kwarjallansa. Abinda yake nufi da daure kwarjalle, ma'ana nesantar mace, ba ma ya jima'i, dan yana shiga itikafi ne goma ƙarshe gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. To kaga ai ƙarshen mujahada ke, yayin da duk goman ƙarshe ta shigo, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke yin wannan. Ahyal layl, yakan rayar da dare. Abinda ake nufi da rayar da dare, raya mafi tsawon, mafi yawancin dare, domin a sallaci dare gaba ɗaya daga farkon sa har ƙarshen sa ya saba ma sunna. Annabi ya nuna dan yi barci sannan a tashi a yi. Yana rayar da dare, abin da ake nufi yana rayar da mafi yawancin dare ko lokaci mai tsawo cikin dare. Wa aikaza ahla, kuma yana farkar da iyalinsa. Yusuf da dama sai ga mutum mai ibada, mai yawan zuwa wurin karatu, mai yawan zuwa wajen ayyukan alkhairi, kuma amma a gidansa in ka je ka ga iyalinsa sai ka samu waɗansu ga sanan dai kawai waɗansu ifritai a gida. Allah ko ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. Abin da ya kawo haka shine galibi mu mun yadda mu je inda ake karatu, mu zo nan Ungogo Road, mu tafi BUK, mu je Gadon Kaya, mu je Beirut Road, mu je Hudabi, duk inda wani malami ke kisa wani littafi na hadisi ko ina ne sai mun ga kwakwaf, sai mun je mun bi, da mai tafiya da mashin, da mai tafiya da keke, da wanda kulogi ma zai tsaya ta bushewa, sai dai an je. Amma babu ruwansa da matarsa kuma wani ba abin da ya dame shi da matarsa ta koya ko ta koya, sai ga kana ta zama mummuni bawan Allah ta ƙi abidi, ita kuma tana ta karar mata irin karamar fir'auniya a cikin gida, saboda mai kai baka kula da ita ba. To abin da ya kawo haka shine lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maza da matan ake tafiya, hatta idi sai mata sun fito maza sun fito. Kuma da yake a lokacin babu amsa kowa mai ƙarfi da manzon Allah zai yi sautin sai isarwa kowa, idan yayi huɗu ba yi wa maza kun ji mun gama ji, sai ya tsallake su, ya tsallake su, ya je inda mata suke musu sabuwar huɗu ba ta su kuma. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yi wa maza a yi wa mata, haka za a fita idi gaba ɗaya, har mai jinin al'ada sai an fita da ita idi. Haka manzon Allah ce su fita gaba ɗaya, ta je ko da ba ta yi sallah ba ta ji huɗu ba, ta ji huɗu ba, kuma ya halatta ta yi zikiri da baki ko da tana cikin jinin al'ada. Sallah ce ba za ta yi ba, amma dan ta yi zikiri da baki ai ba ta yi laifi ba. Haka manzon Allah ke yi. Haka kuma idan an zo sallah din ta khamsu salawat kuma haka kuma suke zuwa masallaci khamsu salawat. Kuma lokacin manzon Allah ko da ai irin wani ginin masallaci na maza daban, gini na mata daban, babu, duk gini ɗaya ake shiga gaba ɗaya. Sai da riga an san adadin masallacin nan na cin sahu gaba, galibi sahu bakwai ne ko takwas. To duk wannan sahu bakwai din na gaba sai a ƙyale na maza ne, abin da duk ya ɗoro a ce wannan na mata ne. Daidai da kyalle da za a zo a sa a tsakiya ba a sawa. Yadda manzon Allah idan ya fito zai yi wa'azi maza su ji, haka mata kuma za su ji. To sai ya zanto suna kusa da ilimi. To amma yanzu galibin mata ba sa kusa da inda ilimin addini din yake. Idan waɗanda suke gida ne kawai suna gida a zarge, idan kuma wanda suke aiki ne kuma aiki ya hana su zuwa islamiyya. To shi kuma ilimi inda yake da kima shine idan ka je inda ake yin sa. Yanzu duk wanda ya taso daga wata unguwa ya zo nan don ya ji karatu, to yana da wani tarin lada mai yawa sama da wanda yake nan unguwarsa ce ko dab yake da gidansa. To idan ka je wuri abin da yake nuna wa ƙarawa abin kima, sai wannan kuma ya ƙara albarkar ilimin tattare da kai, matuƙar kayi ka tsarkake niyya. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a maimakon ya rinka bin su gidaje sai su suke tohowa su zo masallaci a lokacin sa. Har kuma lokacin sahabbai haka aka yi ta karantar da mata addini. To sai zanto kowa na nan tsaye, idan ka tashi kai kiyamul lail zaka tada ita ta yi haka manzon Allah yake idan ya tashi sai ya farkar da su. Har kuma yake cewa dukkan namijin da ya farka cikin dare ya tashi iyalinsa, Suka sallaci sallan dare ko da raka'a biyu ce, a wannan daren da za a rubuta su cikin wazakirin Allah kasiran wazakirati. Haka za a rubuta su cikin wazakirin Allah kasiran wazakirati, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Da haka yadda muke ƙoƙarin zuwa karatu, sai mu ƙoƙarin iyalin mu haka, ƴaƴan mu haka, maza mata, kowanne kowanne a bashi hakkin sa a kula da shi. Idan ka je kar ka yi sakaci da iyalinka a cikin da su, kuma kar ka ce kuma za ka yi faɗa da yawa, tunda ita mace ɗabi'arta ta sha bamban da taka. Abin da kai za a faɗa mata nan ka gane ba lalle ne wata nan ka faɗa mata lokaci guda ta gane. Kai ta mai ta kar ka gaji, kuma ka rinka kiwatar wani lokaci. Kuma ita mai son kyauta ce, kuma ka rinka mata kyauta din don ta fahimci addini. Duk wannan ba komai, sai ka samu lada da yawa. In kai kyautar ma ai kai za a yi wa ado da kayan kyautar, kuma ba ka samu riba biyu, kuma ta yi addini ba saboda kyautar da kai mata. Duk wannan yana da kyau mutum ya matsa ya rinka yi. Akwai wahala sosai tarbiyyantar mata, tarbiyyantar iyali. Wanda kuma yake da 'ya'ya maza da mata kuma dole sai rinka lura su waye kawayen 'ya'yansa. In mata ne, su waye kawayen 'yarka? In maza ne, su waye abokanan ɗanka? Kada ya kasance kai kana ƙoƙarin gini, amma muggan abokanai ko muggan kawaye suna rusa maka tarbiyyar 'ya'yanka ba tare da ka sani ba. Kuma ka rinka binciken ɗakunan kwanansu, yanayin mai ke cikin ɗakin. Za ga waɗansu samari sun liƙe ɗakunan su gaba ɗaya da hotunan 'yan mata tsirara. Uban bai taɓa zuwa ɗakin bai tashe su cewa ku tashi ku yi sallar asuba. Sallar safe suke yi. Ka san a ƙasar Hausa kuma me sallar safe? Bayan gari ya waye kenan. Ba sallar asuba suke ba. Bai taɓa zuwa ya tashe su ba. Ko ka ga hoton irin 'yan rasta ɗin nan, kartun mutane ga su nan jibga jibga. Ko ka ga hoton waɗansu Amerikawa fitanannu masu wannan askin nan ɗan kunna ɗaya. Ko ga hoton menene, haka za ka gani a hoto. Ko hoton 'yan mata tsirara tsirara, daga su sai irin brassiere ɗin nan da dress kawai, haka za ka gani a ɗakin samari. Dan girman Allah, kake son ɗanka idan ka mutu ya ci kanka ya maka addu'a, tun farko ka ba shi ɗakin sa haka, ya za a yi maka addu'a wannan bayan ka mutu? Ba abin da ya shafi shi da kai. Kai kamata ka tarbiyyantar da shi, ka nuna masa illar wannan, wannan shirme ne. Haka in 'yan mata ne kuma, kowa ne a rinka lura da ɗakin su, kuma ka rinka zama kana hira da su yadda za ka jawo su a jika, ta yadda ka su gane kai abokin adawar su ne, kai mai ƙaunar su ne. Saboda in ba haka ba, sai su kuma samari su ɗauka wai ai kai mutumin da ne, wai baka gane ba ne, su sun gane. Ai da Allah rabu da shi, ya waye, ya waye, wai kai mutumin da ne. To gara ka nuna musu ka san zamanin da kake ciki, ka san wannan barnar tasu, amma ka kauce mata don saboda ba daidai ba ce ba. To ta hanyar hirar da za su gane wannan. Allah ya mana gaban ka. Wajadda wa shadda al-mi'zar muttafaqun alayhi. Wal muradu al-ashr al-awakhir min shahr Ramadan. Abinda ake nufi da goman ƙarshe ɗin nan na Ramadan su ne al-ashr kenan. Wal mi'zaru al-izar, idan an ce al-mi'zar shine izar, wa huwa kinayatun an i'tizal nisa. Wannan kuwa sayan zance ne dangane da nesantan mata. Goman ƙarshe, tunda annabi na shiga itikafi yana nesantan mata ke. Wa qila al-muradu, a wani kauli aka ce abin da ake nufi da shaddal mi'zar ɗin nan tashmiruhu lil ibada, zage dantse wajen yin ibada. Yuqalu shadattu li hadha al-amri mi'zari. A larabci akan ce shadattu li hadha al-amri mi'zari, wannan abin na zage masa dantse ko na daure masa farjalle na. Idza tashammartu, idan na dage, wa tafarragtu lahu, idan kawai na bayar da lokaci na domin sa. السادس عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah shi kare yadda gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mummuni al-qawi mai ƙarfi, khairun wa ahabbu ila Allah, shine mafi alheri, mafi kaunatuwa a wurin Allah, min al-mu'min ad-da'if, sama da mummuni mai rauni. Abin da ake nufi da mai ƙarfi, mai ƙarfin himma, ba wai ƙarfin tuwo ba, ƙarfi na himma. Duk abin da ya sa gaba zai tsaya yi, baya sakaci da shi, baya sakaci da farillansa, kuma nafilfili yana bin diddigin su, yana ribatar lokacin sa yayi abin da zai amfane shi. Wannan shine mai ƙarfi. Amma mai ƙarfin da kawai zai je ya wani abu daban, wannan ai ba shine mai ƙarfi ba kenan.
Waɗansu kuma suna fassara shi ya shiga cikin han mai ƙarfi din, to amma kuma na aikata ce ta Ubangiji. Amma ƙarfin himma fa akwai wani abu na kasbul bani adam, wato abin da ka iya yin sa ne da kanka. Ina fata an fahimta. Ka iya koya ka matsawa kanka, amma ƙarfi baka iya sa kanka ƙarfi sai da Allah ya yi ka. Idan yake mai karamar tsaba haka kake, idan yake mai ƙarfi kuma haka kake, idan yake mai jiki haka kake, yake mara jiki kuma haka kake. To amma abin da malamin suke fassara cewa abin da ya sa mai ƙarfi muka ce wannan, akwai ƙarfin da dan adam ke samarwa kansa bayan wanda Allah ya halicce shi a kai, ya ba shi dama ne ya samarwa kansa. Menene? Shine ta hanyar wani horo na musamman da zai baiwa kansa. Ina fata an fahimta. Yanzu idan aka samu mutum guda biyu za su yi faɗa da juna, ɗaya daga cikin su ya fi ɗaya ƙarfin tuwo, inda za a ce a ɗaga wannan abin ya fi shi yadda zai ɗaga. Wancan baya da ƙarfi sosai amma yana da wani horo na faɗa, cikin su zai cuto ne, sai ga wannan mai horon ya cuto ne. To wannan ƙarfin shi ake nufi al-muktasab, wanda samun sa ake ba wanda ake halittar ka da shi ba, wanda horo ya sa ka same shi. To kawo mummuni ana so ya zama horarre, ya horu. Ina fata an fahimta. Ya kamata mummuni ya zama horarre, yana da horo na musamman da ya baiwa kansa, saboda jikinsa dama an gina shi ne don ya zama jihadi. Ka'ida a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ya tafiyar da gwamnatinsa, ba barikin soja wanda kawai sojoji ne zazur a ciki, kowa ka gani soja ne kawai, babba da yaro, tsoho, kowa bai kansa horon soja, kowa an ba shi horon soja, kuma an buɗe ƙofa a buɗe, kowa zai koya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa mummune suke da ƙarfi a lokacin da an ce ha, to za ga kowa ya fito a kintse ki, kowa da kayan faɗansa a gida, kuma ya yi horon soja, kuma ga imani. Ba a ɗauko wannan abin don cin zalunci, sai don tabbatar da mai adalci. Idan an zalunci wani mai rauni cikin mummune, sai a ce to ku fito ya ku masu ƙarfi da horo, ku kwato masa haƙƙin, ku tabbatar da adala. Idan an ce addini ba zai tafi, sai a ce ku fito ku masu horo, ku tabbatar da adala, addini ya tafi a ban kasa. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, fa in tawallaw fa inna Allaha bima ya'maluna basir, wa in tawallaw fa alamu anna Allaha mawlakum ni'mal mawla wa ni'man nasir. Da haka wannan shine al-quwwa din, al-mu'min al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. A wani hadisin na Muslim, lokacin da ayatan ta sauka, wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl, ku yi musu tanadin in duk abin da kuka sami iko na ƙarfi. Sai manzon Allah ya fassara ya ce ala innal quwwata ar-ramyu, ku saurara, abin da ake nufi da ƙarfin nan harbi, iya harbi shi ne wannan. Malamai suka ce a nan mu'jizar annabta ta tabbata. Duk wani makami yau da ake kare dangi da shi, mai ake masa? Harba shi ake. Dan harbin bai takaitu ba akan kwari da baka irin na da, ya ƙunshi ma'anar dukkan abin da harba shi za a yi, da na kwari da baka, da na bindiga da zaka ɗana kunamarta, da na nukiliya da zaka ɗanna wani ɗan botin ya tashi tafiya je ya kashe mutane, kowanne ne ya shiga ciki. Annabi ce ala innal quwwatar ramyu, tanadin da aka ce ku yi shine harbi. Duk ku zama maharba, kowane irin harbi da ya dace da kowane zamani, don ku kare mutunci ku, ku kare zuriyar ku, ku kare musuluncin karan kansa. Ina fata an fahimta. Lokaci yayi da musulmi za su fahimci irin wannan hadisan, musamman musulmin Bahaushe da Bafulatani wanda kullum yake nesanta da sanin da ya kasa fahimtar sanin ciwon kai. A yanka shi a can, a kashe shi a can, a kashe mutane a Tafawa Balewa, an kashe kamar an kashe har kare a Turai ya fi dan adam kima a nan a Afirka. Kare a Turai in ka kama shi, naka ne ka saya, ka ɗaure shi, baka bashi abinci ba ya mutu, gobe waɗansu za su kai kotu. Ƙungiyar kare mutuncin kare, amma babu ƙungiyar kare mutuncin musulmi a Najeriya. Aka yi yanka mutane Tafawa Balewa, sai yawa suka maimaita a Tafawa Balewa, can wurin ga Katafawa a Zangon Kataf, ga ina ne, ga ina ne, amma duk kamar ba a yi mana komai ba. Kuma waɗannan mutanen da suka yi ta'addancin nan ba, ko sayawan da suka yi a Tafawa Balewa, ko Katafawan da suka yi a Zangon Kataf, ba ɗaya daga cikinsu da aka ƙwace bindiga ɗaya ko albarushi ɗaya, kuma an yadda sun mallaka ba ta hanyar da doka ta ce ba, amma ba wanda aka kwacewa tashi ba, ba a hukunta su ake ba. Ko muna nan zaune shiru haka da mun kawo ba mu san me muke ba. Har yanzu sai in ka karanta irin wannan hadisan sai wani ce to ya za mu tare da makamin malam akar makalla, ya za mu tare da makami, wai kai zaka faɗa masa a wajen fatawa. Kar Allah sa ka yi tanadi, kar da wata rana me zai faru. السادس عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Sai manzo Allah ce wa fi kullin khair, kowannen su dai akwai alheri tattare da shi, sai dai na wannan ya fi na wannan.
Na mai ƙarfi ya fi na mai rago wanda yake mara ƙarfi kenan. Sai manzo Allah ce ihris ala ma yanfa'uk, ka kwadaitu kan abin da zai amfane ka, amfani na duniya ko amfani na addini. Ma'ana duk abin da ba zai amfane ka ba kar ka kwadaitu da shi. Yanzu dan Allah da dara da ludo da karta suna da wani amfani a duniya ko a lahira? Babu ɗaya daga ciki ko a duniya ko a lahira. Manzon Allah ce to kai amfani, kai kwadaitu kan abin da zai amfane ka. Amma kowa ya san hada-hadar kasuwanci da leburanci da kwadago da barema da dukkan waɗannan aiki da menene, duk waɗannan abin da zai amfane ka ko da a duniyar ka. Da sallah da azumi da qiyamul layl da istighfari, wannan zai amfane ka a lahirarka. To duk abin nan da zai amfane ka ko a duniya ko a lahira shine manzon Allah ce ka kwadaita. Amma duk abin da yake mara amfani ko to ka rabu da shi, kar ka bata kanka lokaci. Wasta'in billah, ka nemi agajin Allah da taimakonsa cikin cin nasarar al'amuranka. Wala ta'jaz, kar ka gajiya, kar ka zama rago, kar ka kasalanta, kar ka tsorata. Wa in asabaka shay'un, in wani abu ya same ka, fala taqul law anni fa'altu kana kaza wa kaza, kar ka ce da na yi kaza da kaza da kaza ne ya faru. Walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Abin da ya kamata ka ce haka Allah ya kaddara, abin da Allah ya so kuwa zai aikata. Fa inna law taftahu amala shaytan, manzo Allah ce faɗin law tana buɗe kofofin shaytan, tana buɗe ƙofar aikin shaytan. Karka ce da na yi kaza da kaza ne bai faru ba, wannan bai kamata mu ne faɗo wannan ba. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi. To ina ga sai mu dakata a nan gurin. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, nan mu kuskure Allah ya shafe mana. Mai tambaya ta farko daga cikin tambayoyi biyu da ke hannuna yana cewa menene gaskiyar cewa idan mutum zai buɗe Alkur'ani sai ya taɓa bakinsa, ya ɗan taɓa yawu ya buɗe idan ya ji daɗin buɗe takardar Alkur'ani, wai ya yi ridda? Wannan maganar ta yi zafi da yawa. In mutum ya tofawa Alkur'ani yawu da nufin wulakantarwa shine aka ce ya yi ridda. Amma mutumin da zai sa yawu a kan ɗan yatsansa ya buɗe takardar Alkur'ani, wannan bai ridda ba. Abinda malamai suka ce abin da ya dai bai kyauta ba, saboda yawu ɗin nan bai dace a sawa Qur'ani shi ba. Ba dan yawu da najasa ba ne, sai dan rashin dacewarsa. Inda za a takaita akan rashin dacewa shine zai zama daidai. Amma a ce dan kawai ka taɓa yawu da abin nan ka buɗe Alkur'ani mutum ya ridda ya fita daga musulunci, wannan kuskure ne. Wannan kuma ya ce galibi idan wata ya samu tangarɗa akan samu mutane sun fito suna sallah ko suna zikiri. Me ya gaskiya haka? Abin da yake daidai dai shine sallah ɗin da ake yi, sallah ta salatu kusufil qamar kenan, wannan ita ce sunna. Amma bin gari ana zikiri ko karatun Qur'ani wannan bid'a ne. Abinda Annabi ya shar'anta mana sallallahu alaihi wasallam shine sallah, kuma duk littattafan fiqhu zuwa ga wannan suka yi nuni, salatu kusufil qamar ko salatu kusufil shams, sallah ta kisfewar rana ko ta kisfewar wata. Amma zikiri ko karatun Qur'ani ko hailala, wannan duk abin da kai in dai da wannan manufar na wata ya samu tangarɗa ko rana ta samu tangarɗa ne, to bid'a ne kai. Dole sai dai in wannan sallar ce kai sannan kai sunna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, sau da dama idan aka je sallar Idi haka, lokacin da aka idar da sallah za a yi wato huɗuba, sai ka ga mutane suna ta tashi. Wannan ya danganta da rashin wajabcin zaman a ji huɗubar ne ko kuwa akwai rukusa dai da a iya tashi?
Ba a yi rukusa ba sai ga wanda ke da larura. Duk wanda ya je idi banda sallah kuma to zai tsaya ya saurari huɗuba.
Assalamu alaikum.
Ya haƙuri, bari in ƙarasa. Zai tsaya ya saurari huɗuba. Sai fa in mutum na da uzuri ya tashi ya tafi saboda wannan uzurin, to wannan ba yadda ba za mu ce sallarsa ba ta yi ba. Farko dai sallar daban, ibada ce mai zaman kanta. Sauraron huɗubar ko mutum ya tsaya daban, shi ma ibada ce mai zaman kanta. Kuma sunna ne mutum ya tsaya saurara ko cikin maza ko mata. Eh. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, to kamar idan an yi kusuful kamar cikin dare lokacin da mutane ba su san an yi ba, sun shiga suna ta bacci. To ladanai sukan tashi su dinga yin kiran sallah, ya halatta a yi hakan a kira sallah domin mutane su fahimci a hakan?
A ba za a yi kiran sallah ba. Abin da yake sahabbai suna yi in wani abu ya bujuro musu a daidai lokacin da ba na sallah ba, sukan ce As-salatu jami'a, as-salatu jami'a, amma ba azan ne yin kiran sallah ake irin wannan ba. Da an faɗi as-salatu jami'a cikin tsakiyar dare, abin da wannan ke nunawa lallai wani abu ya faru. Idan ka fito kuma sai ka ji labari, don idan ka je wurin za a ce maka ga abin da ya faru, don wanda ya san me ya faru shi sai. In jihadi ne za a je zai faɗa maka, in kuma wani abu ne daban kuma zai faɗa maka. To amma yin kiran sallah ba a yi sai a wannan lokacin salloli guda biyar. Shi ne abin da sunnar annabi ta nuna. Na.
Ana iya yin jami'in ta?
Sosai da sosai, shi ne ma sunna. Yin ta cikin jami'i din ko salatu kusufi shams ko kusufi kafari shi ne abin da ya dace da sunna. Amma malikiyance ne suke ganin kusufi shams ake yin jami'i, amma salatul kusufil qamar wannan ana yin ta ne afradan. Abin da ya dace da sunna shine kowanne ana yin sa cikin jami'i. Na'am.
Malam, zakatul fitr wadda aka nuna cewa tana yiwuwa ne kafin a sako daga idi.
Eh.
To, idan kuma bayan sako ta zama sadaka. To mutumin da shaiɗan ya mantar da shi, kamar misali shi kan yi umarni ma ga yanda za a yi ta, amma shi ya tanaje ta sai shaiɗan ya mantar da shi ba da ganganci ba. To a har yanzu tana sadakan ne ko ko?
Sadaka take mana. In dai bai bayar baka ai ta zama sadaka. Manzon Allah ce duk wanda ya fitar da zakatul fitr kafin a tafi masallacin idi ya bayar, to ta zama zakka karɓaɓɓiya. Wanda ko bai bayar ba sai an dawo daga sallar idi, to daidai take da sadaka ta yau da gobe. Haka manzon Allah ya nasanta. Bai yi tokaciya ba, ya ce banda mai mantuwa. Yau.
Malam, ƙari a kai, wasu kan ce a bayar da ita kafin ma ranar sallah saboda wanda ake ba wa ɗin dan ya tuwo ne.
Wannan haka shine daidai, bayar da ita kafin ranar sallah. Ana fara fitar da ita tun lokacin da sallah ta rage kwana 2.
Na'am.
Har zuwa ranar sallah da safe kafin a tafi masallaci.
Na'am.
Wannan tsawon lokacin kaga ya isa mutum har ya bayar ya gama.
Na'am. Yana da kyau a haɗa wanda za a ba da kuɗi ko don cefane haka.
Idan ka bayar da kuɗi wannan ganin damar ka ne, amma ba ta aka idan za ka ba da zakatul fitr kuma ka ba mutum ka ba kuɗi, ka ba shi kuɗi ba.
Na'am.
In ka bayar wannan ganin damar ka ne, kana da ƙarin lada kan wannan. Wata sadaka ce ta biyu wadda ba zakatul fitr ba ce ba kuma.
Malam, ita mantuwa banda sallah tana zama uzuri a wani waje ko kuwa shine muke.
Kamar yaya?
Kamar misali an nuna wanda ya mance bai yi sallah ba sai ya tuna zai rama.
Eh. Eh. Eh.
To wannan kaga uzuri ne tunda ita sallah ba za a rama ta ba sai da wasu dalilai wanda suka nuna. Shi ne na kawo misali. To banda wannan ina mantuwa take zama uzuri?
Akwai ina tana zama uzuri. Yanzu misali idan mutum ya ƙi yin zakatul fitr da gangan, yana da zunubi ko bai da shi?
Yana da shi.
To wanda kuma ya bisa ga mantuwa fa? Bai da zunubi. Amma maganar ya rama wannan kuma sai manzon Allah ya ce a rama. In bai ce a rama ba za a rama ba. Kaga a nan ya ce duk wanda ya bayar ta zama zakatul fitr, wanda bai bayar ba kuma ta zama mai sadaka cikin sadakokin yau da gobe.
Assalamu alaikum.
Na.
Kamar salatul kusuful kamar da aka faɗa, za a iya yin ruku'u shi ma don yin wanda ake na kusuful shams?
Abinda sunna ta tabbatar shi za ka yi, ba za ka ƙara wa ka rage ba.
Ai kan a sunna kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai na kusuful kamar a wajen.
Ban ji ba.
Bai yi jami'in na kusuful kamar ba.
Amma bai nuni ba cikin hadisi. Ce yayi. Yayi. Na'am.
Adadin rako, akwai wasu adadin rako'i da za a yi ko za a yi ta yi ne sai
Raka'a biyu ne. Raka'a biyu ne. Wanda yasa muke da sakaci sosai da sosai kan. Shi yasa muka ce wato da dama an daɗe ne abin da ke kawo rigima a ƙasar Hausa wajen fahimtar addini, abin da ke cikin littafi daban da abin da mutane suke yi. Daidai da littattafan nan, Ahalari, Ishimawi, Izziya, Risala, har zuwa Muktasar, inda a kansu ma aka takaitu da duk ba za a yi saɓanin da ake a cikin gari ba. A koma cikinsu duk abin da aka gani na addini na yi ƙoƙarin kwatantawa, abin da duk baya ciki a ce to a dakatar da shi daga aiki. Wallahi da ba za a yi ɗariƙa ba ko ɗaya. Allah ba wani bandiri ko zai ƙona bandirin sai a gefe guda, don nan babu a cikin Ahalari ko Ismail ko Izziya ko Risala. To amma abin da ke faruwa shine sai a karanta wani abu a nan cikin littafin daban, sai a gana abu daban. Idan ka zo kana buƙatar lokacin sallah, tun daga Ahalari za a ce wal mukhtaru lizuhri Min zawali shamsi ila akhir al-qama, daga zarar rana ta bar tsakiya har ya zuwa lokacin da tsayuwar kowane abu, inuwar kowane abu za ta yi daidai da shi. Ya ce to gashi in rana ta bar tsakiya tun daga ahalari fa. To amma yanzu idan ka je cikin gari ko ka je wani wuri, da zarar aka ce rana ta bar tsakiya, ko da lokacin 12 da kwata ne, ba zan ta yi ba, ba ruwanka da agogo. Amma ɗansu suna nan a al'adance, a gargajiya, sai ƙarfe 2 ta yi. Ga kuma ahalari ya ce min zawali shamsi, da zarar rana ta bar tsakiya lokacin azahar yayi. To kaga wannan sai a bari kuma sai kuma ta abin nan. Kuma da zarar inuwar kowane abu ta yi daidai da shi, lokacin mai yayi la'asar, ko da 3 da kwata ne, ko da 3 da minti 10 ne, la'asar ta yi, amma kuma sai a bari sai ƙarfe 4. To kaga inda za ka tufka da walwala shi ne yanzu azahar da la'asar a al'ada, a kalca namu na ƙasar Hausa dama azahar ƙarfe 2, la'asar ƙarfe 4, ka'idar kenan. Amma kuma magariba ba su isa su bata lokaci ɗaya ba, ba su isa ba. Ha kuma asubahi ba su isa su bata lokaci ɗaya ba. Haka har isha'i. Saboda menene? Magariba wani lokacin yanzu rana tana faɗuwa kamar shida da nawa. To wani lokaci zai zo kuma kaga cewa kuma rana ba za ta faɗi ba sai 7 daidai. To ai da sai su mai da ita ce to shi sallar nan ta magariba ita kuma a yi ta 6:25 a ci gaba. Ba za su yadda ba kuma da wannan. Kaga ya zama tufka da walwala ke. Kaga da gani wancan ba kan ilimi aka gina ba, ba akan ka'ida aka gina ba. To kaga abin da ke cikin littafi daban, abin da mutane ke yi daban. Kuma idan ka zo salatu kusufi shamsi, salatu kusufi kamar tun daga qawaidi wajen fasalun fi salatil masnunat ko fi salawatil masnunat, babin da ko fasalin da yake magana kan salloli na sunna, za a zana maka salatu kusufi shamsi da salatu kusufi kamar, sallan kisfewar rana, sallan kisfewar wata. To amma sai ka tashi tun kana ɗan shekara 15 har kai shekara 40 baka taɓa ganin an yi wannan a garin ku ko ƙauyen ku ba. Sallar kisfewar wata ko sallar kisfewar rana. In dai rana ta samu tangarɗa ko wata, yara za su fito suna yawo cikin gari, suna zikiri, suna hailala, su daki 'yan daudu, su daddaki karuwai, dan rana ta samu sauƙi ko wata ya samu sauƙi. Kuma duk malaman da suka karantar da wancan littafin ko suke karantar da su a zauren su ba sa cewa kar a yi. Haka ake zuwa ƙasar Hausa. Kaga abin da ke cikin littafin daban, abin da ake daban kenan. Ha kuma idan aka samu fari, abin da za a yi kenan. Shi ma fitowa za a ana zikiri da an samu fari. Ba za a jagoranci mutane ba a fita bayan gari a je a yi sallah ta roƙon ruwa. Salatul istisqa, wanda kamata a yi dan fari yayi fari, fari yayi fari, sai gwamna ya ba da sanarwa. Sai to jama'a, gobe za a fita sallar roƙon ruwa. Kuma ka'ida ba filin idi za a je ba, dan filin idi ne yanzu ya zama cikin gari. Inda muna sunna sosai, wannan idin da ya tashi daga nan ya koma bayan gari sosai. Ka'idar kenan. To amma har yanzu abubuwa ne ake ta yin su haka. Shikenan gwamna ya ba da shela a fita bayan gari. Samu wani katon fili a can za a je, a ce a can za a je a yi sallar roƙon ruwa, kowa ya tafi a can gurin, limamin ya wa mutane sallah, ya waiwayo kuma ya musu huɗuba.
Assalamu alaikum. Malam, ta wace hanya za mu bi mu sami kamar malaman da muke da su su zama sun ɗare kan sha'anin mulkin ƙasa, tun daga tsari na cewar sai ka fita ka ce a zaɓe ka, kuma wannan haramun ne?
Ai yanzu Allah ya kawo wani abu a karmakallahu. Yanzu canjin da musulunci ya samu a wannan 'yan watannin, canji ne nan gaba ko kansila insha Allah ba zai fito ba sai ustazu. Saboda yanzu ɗan siyasan da ya fito ya ce baya da addini, wallahi ba za a je ne ko ina da shi. Kana ganin ko wani ɗan majalisa a Bauchi ya fito, mujallar Today ta Abuja ta yi hira da shi. Yau kwaci shari'ar musulunci, muka yi wa'azi, muka yi menene da sauransu. Tun daga London yake ta tuba kafin ya zo Najeriya. Har ya zo tuba yake cewa ƙarya jaridar ta yi masa. Yanzu wallahi duk wanda ya fito ya ce ba ruwan shi da musulunci ba zai kai labari. Canji ne taho yanzu a haka. Yanzu duk wanda ya tsaya tsakani yanzu ko yanzu daga lokacin da aka fara maganar shari'a zuwa yanzu na a Zamfara, ai a garin ku kai ka san waye dan siyasa na gari kuma ka san waye dan banza. Har da yanzu ɗin nan yau da gobe ta nuna maka. Dan Allah aka zo zaɓe sai a maka campaign? Ba sai an yi ba. Yanzu duk wanda ya fito fili ya nuna gaba ga shari'a, kai ka san ba zai kai labari ba. Wallahi da alkanutu da huɗubar juma'a sai mun kayar da shi. Duk wanda ya fito ya ce yana yin shari'a, ma gan shi ana duk inda ake karatu yana nan, ga komai, ga kamala, ga sanin ya kamata, sai ya wuce gaba.
Canji ne Allah ya kawo na musulunci yanzu. Wannan karnin bi iznihi ta'ala karni ne na musulunci. Ka duba Rasha yadda take yakan mutanen Ceceniya. Yau wata nawa? Yakin fata suka yi wata sati 2. Yau sati 2 ta zama wata 4. Wata 4 yanzu da fara yaki. Kuma tun da aka fara, ko da Rasha ita ce take yaƙi da su, ta yi sojojin Ceceniya mutum 8,000 ne. Amma ita ta turo sojojinta mutum 100,000. Kowane mutum ɗaya cikin sojojin Ceceniya yana yaƙi da mutum 27 ne na Rasha. A lissafin da muka yi kwanaki, kowane soja ɗaya na Ceceniya na musulunci yana yaƙi da sojan Rasha 27. Haka adadin yaƙin yake. Amma ana gwabzawa yau wata 4 har yanzu. Har yanzu gashi. Sai sun ga sun ƙwace wani wuri, ina sai musulmi su kawo kora sai su ƙwace wajen. Ka duba duk makaman Rasha ta sama ta ƙasa ta menene. Amma suna nan mujahidun sun ce ba ja da baya. Na duk ya nuna wa duniya yanzu duk wani Rasha a matsayin ta na dodo yanzu ta daina ba kowa su. Shine kwamandan yaƙin su gashi nan gurin, Shamil Basayev yake cewa ƙasashen Laraba gaba ɗaya Rasha ta tsora su, ta tsorata su, wai ba za su ba mu taimako ba. Yace ba mu bukatan taimakon su, su yi mana addu'a a masallaci ya ishe mu. Amma so muke mu nuna wa duniya cewa Rasha ba ta isa ba, dan ta daina ba sauran tsoro. Yace in ya zanto mu 8,000 mun tsayar da yunkurin Rasha na kama Grozny, dan me sojojin ƙasashen musulmi ba za su iya rugurguza Rasha ba in suna so? Yace ba wai lallai ne mu ci nasara ko kar mu ci nasara ba, mu abin da muke mun san ibada muke. Yadda aka yi da shi a wata mujalla ta Holland ta Larabci. Yace mun riga mun san cewa ibada muke. Mujalla ce daga Holland take zo mana, Usman bin Affan, duk wata ta Larabci, ban ma san waye ba da adireshin. Duk wata sai ta zo. Yace da dai ba mu taɓa tsammanin cewa wai ko mu ci nasara ko kar mu ci nasara, wannan ba shi ne ibada, yadda ka san sallah haka muke yi jihadi. Ba ja da baya. Yace yadda ka san ba za mu daina sallah ba, haka muka san ba za mu daina yaƙin nan ba. Aka ce ta ina kuke samun makamai? Yace wanda muka kera a gida da wanda muke kerawa, ya ce da wanda muke kwacewa a hannunsu. Kuma cikin azumi, wato wani abu da aka yi na mai ban sha'awa ga wanda yake kallon tashar Saudiya, wajen tsakiyar wata, Sarki Fahad, a su mutanen Saudiya suka kafa kwamiti na tara taimako ga su mutanen Ceceniya. A wannan duk gashi nan sun ba da lambobin telefon ana ta bugawa da fax da waye da waye da sauransu. Bayan an yi kamar awa 2, cikin awa 2 nan zuwa awa 2 da rabi, an tara miliyan 4 na riyal. Ana cikin haka sai Sarki Fahad ya waya, ya ce ya ba da dala miliyan 5. Ana cikin haka sai ga wata mace ta aiko mijinta, ta ce je gidan talabijin din da kansa. Ta turo shi dukkan kayan gwalagwalanta ne gaba ɗaya, tun daga na amarci har ya zuwa wanda ta saya daga baya. Ta turo mijin da su, ta ce ga su gaba ɗaya a sayar da su, kimar wannan a kaiwa musulmin Ceceniya. Gwanin ban sha'awa. Tun an riga an farka, mu ne nan har yanzu, alhamdulillah, yanzu dai Zamfara sun mana allura. Wannan kan falala ce Allah ya ba su, dole mu tabbatar musu, ko ba haka ba? Yanzu ne kowa ya kamata ya farka. Kasuwancin ka kar ya mantar da kai addinin ka. Duk abu na addini kar ka bata lokaci. Wallahi ba haka ba sai mu barka a baya. Wallahi yanzu ne fa lokaci yayi da za mu rinka shaida waye ke tare da shari'a, waye baya tare da ita. Waye ke tare da musuluncin, waye baya tare da shi. Dan boko, dan siyasa, dan kasuwa, waye. Idan ya kama wata rana mu sa mutum takunkumin tattalin arziki, mu sa masa. Mu faɗa a juma'a, jama'a wane mai kanti kaza, mai sayar da kaza, mun sa masa takunkumin tattali, kar wanda ya sai komai wajensa, saboda baya tare da shari'a. Wallahi muna daga nan za mu iya karya wani kamfani a London, inda mun san ciwon kanmu. Shaidar da muke sawa ba daga ina ake wata ba. A atamfofin da matan mu suke sa, yar Holland ko yar wace ce, idan muka ce waɗannan arnan tun da ba sa son musulunci, za mu sanya atamfar mu ta gida yar KTL ko UNTL a Kaduna, ita za mu sa. Gaba ɗaya Hollandis mun yanke tsawon shekara 2. Dan Allah suwa za su ji? Wallahi su za su gani. Amma mu san ciwon kanmu shine magana, wallahi.
Idan muka san ciwon kanmu, wannan ɓangaren da kake gani ta daula Usmaniya ba wani wuri ne da Allah ya tsaro shi a haka. Wallahi da akan bakin teku so 1000 gara a je mu a nan gurin so mul ko so ɗaya ne Allah wallahi, saboda wuri ne gashi nan wurin ya dace da musulunci ya yaɗu, kuma duk wanda aka ajiye a wajen an wani zaɓe ne Allah ya masa. Mu yanzu akan shari'a na ai da can wurin kaga duk alƙiblan mu ta riga ta ɓace. Idan ka ce soja, soja ya zo ya tafka abin tsiya. Idan ka ce ɗan siyasa, ɗan siyasa ya zo ya tafka abin tsiya. Kowa da baya da hope a Najeriya, kawai sai ga shari'a ta zo. Yanzu kowa ya san ba abin da zai kai mu gaci sai me? Sai ita. Kuma akan wannan in ya kama su datsa ƙasar gida biyu, kai su datsa gida 10, su ba mu ɗaya mai shari'a, wallahi mun yadda. Amma da can wannan rikici na arewanci da kudanci, wannan shirme ne, mu kuma damu da shi. Da haka dattijan arewa kada ma su dawo dattijan musulunci kawai. Ba lokaci da arewa arewa musulunci kai tsaye tun daga nan har bakin teku inda musulunci yake nan ne garinmu, sai mun kai. Ita ce magana. Allah shi mana gaba. Assalamu alaikum.